Shi yake janye arziki daga hannun mutane, ya zamana wani babu, wani babu, wani yana kuka, wani yana kaza. Albasidu in ya ga dama kuma shi ke shimfiɗa arziki, sai ga duk mutane sun daina kuka. An fahimta ai? Amma wanne ɗan adam ya fi so a cikin waɗannan guda biyu? Janye arziki da kawo wadata, wanne ya fi so? Ya gan shi cikin ni'ima, sai ga Allah yana son sa. Fa amma al-insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi. In ya ji shi ga kuɗi, ga mota, ga isa, ga alfarma, yana ɗaga waya ana 100,000, yana tura akawun ɗina a GT, ana miliyan 1 tura kaza, yana ga harkoki na tafiya, sai ce Allah yana me, sai gan shi sallar jami'i, sai ga kaza kaza, yana fara'a. Amma fa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi, in Allah ya jarrabar ya damke samun sa, ya daina samu, ba zai tawakkali ba, sai ya fara labarin mai wani ya jefe ni, dama na ga abokin kasuwa ta kwana biyu ya nemi wani gani gani kaza kaza, sai ya karo sharri da yawa. Shi dan adam idan ya samu dukiya baya cewa makocinsa ne ya yi mar addu'a ya samu, amma da ya rasa sai kuma ice shi ya mar addu'a ya rasa. To bayan Allah ku sani duk Allah ke wannan. Wata ran sai gan ku cikin yalwa, an baka ka samu, gari ana ta hada-hada, wata ran sai ga garin ya tsaya gyan, ba kai kaɗai ba ne, akwai irin kudewa, wataƙila ma kai kafi wani. An fahimta ko? Sai manzon Allah yake cewa arraziqu kuma duk sunayen Allah ne, kuma Allah shine mai azurtawa. Sai iba wane ba dan Allah ya fi son wannan ba. An gane, abu ɗaya Allah zai baka mu ce Allah ya fi son ka, shine mai annabta. Amma ko ilimi Allah i baka, ba za ka zama lafiyayye wajen Allah ba sai ka yi aiki da ilimi, bare dukiya. Inda dukiya wata aba ce, akwai mai tadda manzan Allah a rankin na duniya? Wallahi da duk lissafin da za a ba billions ba, in trillions za a tara, manzan Allah zai zama a ɗin kowa, in dai maganar kuɗi ce. Allah ya ba ku ne don me? Don ya jarraba mutane. An fahimta? So da ka baka kuɗi ba yana nuna kafi kowa ba. A'a, wanda yake talakan ma watakila rubba menene annabi ya ce rajulin ko ash'afa agaba. Sau da yawa za a ga mutum mara daraja, mara kima, wannan mutumin shine kuma mai daraja mai kima a wajen Allah. Lau aqsama ala Allah la abarrahu, da zai rantsuwa da Allah ya ce wallahi yau mutanen Kano kowa sai ya samu kaza kaza, sai Allah ya ba ku, saboda kimarsa da darajarsa da Allah yake. Shi yasa arziki kuma da Allah bai yi shi iri ɗaya ba. Wani sai yi masa baiwar 'ya'ya, wani baiwar ilimi, an gane ai, wani baiwar dukiya, wani baiwar haƙuri, domin akwai annabin da title ɗinsa haƙuri ne. Annabi Ayyub, innahu kana menene Allah ya ce Sabira, mutum ne mai haƙuri mai juriya. Wani za ga baiwar da Allah ya masa kenan. Wani Allah ya shi talent ne, mutum ne mai kaifin basira. Yanzu nan za ku zo, kai ga kuɗin, kai ga ilimi, kai ga kaza, shi in ya zauna a yi a yi ku gane, amma shi yanzu ya gane abu. An fahimta yi. Wani kuma amana, duk kuna da wannan ba ku da amana, sai gaba wanda Allah ya masa ta mecece sifar manzo Allah ce al'amin, amana ita ma baiwa ce. Wani kuma sai ga karamci ne da shi, in ka je gurinsa a matsayin bako a karrama ka, magana sai mai kwanta ma da hankali, abinci sai mai kyau, kaza kaza kaza, yana da karamci, ba shi da wulaƙanta mutane. Wannan ita ma mai ce baiwa ce. Wani a bashi yalwataccen gida, wani ne a bashi 'ya'ya mata, baiwa ce. Ya habu liman ya sha'u inatha, wani maza da mata, wani maza, baiwar Allah ga ta nan da yawa. Sadaka kar ka ganka da kuɗi ka zaci kai kaɗai ne mai baiwa, kar ka ganka da ilimi ka dinga ganin ai kafi wani, kar ka ganka da kaifin ƙwaƙwalwa ka ga kafi wani, kar ka ga a'a sai